Shi tsaron nan baki ɗayan shi da shugabannin tsaron nan da hukumomin tsaron nan suna ƙarƙashin gwamnatin tarayya ne. Kuma a kowace jiha tana yin iya dubaranta ne na yadda za ta taimaka ma jami'an tsaro na gwamnatin tarayya a yi nasara. Wannan shine babban ƙalubale na farko. Sannan ƙalubale na biyu, a mu duk abin da za mu yi a jiha, kamar yadda na faɗa, sai dai ka yi abin da za ka yi complementing ɗin abin da gwamnatin tarayya ke yi ne. To ganin haka a shi ya sanya hannuwanmu ba buɗe suke sosai ba. A kusan kuma ba za ya yiwu ba kana gwamnan jiha ka rungume hannunka ka ce harkar tsaro ba taka ba ce, ta gwamnatin tarayya ce, ana kashe mutane, ana ji masu rauni, ana ci masu mutunci. So wannan shine dalilin da ya sa muka fahimci wannan a tun kafin mu shiga gwamnati. Muka ga cewa kamata ya mu ma mu yi jami'an tsaro namu na jiha wa'anda ba na gwamnatin tarayya ba ne, amma za su yi aiki da jami'an tsaro na gwamnatin tarayya. A watan mu 5 na farko muka yi rundunar tsaro ta jihar Katsina, kuma muka yi equipping ɗinta da irin makaman da shari'a ta ba mu ikon mu ba da. Amma lokacin da muka yi ta, kuma a daidai wannan lokacin ne aka bani shugaban gwamnoni na Northwest. A kuma za ka ga cewa radda muka yi ƙaddamar da ita, duk gwamnonin Northwest sun zo wurin ƙaddamar da wannan gidauniya, har da tsohon shugaban ƙasa da wasu gwamnoni ma da ba 'yan Northwest. A shawarwarin da muka yi da gwamnoni, tun da ko ranar mun yi mitin na cewa ya zama wajibi gare mu mu ɗauki tsari guda ɗaya a wanda za mu kawo ma yankin mu tsaro a bakin gwargwado. Domin a lokacin mun fahimci cewa idan muka yi maganin tsaro a Katsina, ba mu tara ɓangaren Zamfara ba inda muke da boda da su, to aikin ba zai nasara ba. In kuma Zamfara ta yi, Katsina ba ta yi ba, aikin ba zai nasara yadda ake so ba, sai dai ya rage. Haka kuma idan Zamfara da Sokoto ko Kebbi ba su yi ba, akwai matsala. Haka kuma in Katsina da Kano da Jigawa ba su yi ba, da Kaduna, nan ma akwai matsala. So mun fahimci wannan. A daidai wannan lokacin da wasu gwamnoni suka ga abin da muke yi, suka zo suka anshi dokar da muka yi, suka je suka kafa rundunoninsu kamar Zamfara da Sokoto. To alhamdulillahi, wasu gwamnonin ba su yi ba saboda suna ganin bai kamata kila lokacin su yi ba, ko kuma yanayin abin da ya kawo mu muka yi, kila su ba su shiga wannan yanayin ba. So bisa ga wannan dalilin ne ya sa ka ga ba mu yi rundunar tsaro ta Arewa maso yamma ba. Kamar yadda yawancin mutane suke maganganu cewa ga Arewa maso yamma, wai kudu maso yamma, su sun yi rundunar su kwanan nan. Amma kafin su yi rundunar su, mutane za su iya tunawa cewa mu fa a arewa ni wata na 5 da na yi wannan rundunar, kuma Zamfara ta yi, Sokoto ta yi, kuma a lokacin Kebbi ta so ta yi, ban san abubuwan da suka hana su su yi ba a lokacin. Kuma yanzu haka satin nan mai zuwa za mu je mu ƙaddamar da ta Kano. Kano ma sun yi nasu rundunai. So idan aka yi irin wannan rundunonin ne sannan za mu nemi haɗin gwiwa da sanaji yadda za su yi aiki tare. A kuma sanin ka ne cewa cikin matsalolin da muka samu akwai gwamnonin da suka yarda da cewa a yi sulhu, akwai wanda suke ganin a wannan ba yanayin da za a yi sulhu ba ne ba. Shi ma wannan ya taimaka wajen rashin samun nasara wajen haɗa kan da rundunar da abun. Amma abin da mutane za su fahimta, ko ka ce a yi sulhu ko ka ce kar a yi sulhu, akwai buƙatar da muna da cikakken tsaro. Saboda shi wannan cikakken tsaron, ko ana zaman lahiya dama akwai jami'an tsaro. A tun da shi ɗan adam Allah ya halicce shi ya yi laifi. Kuma in ya yi laifi dole sai an sa dokoki, saboda ni da kai da kowa, in ban da dokoki, ai da kuwa abin da ya ga dama zai yi. Ubangiji ma da ya halicce mu sai ya sa mu dokoki.
Ya ce kar ka ci amana, kar ka yi zalunci, kar ka yi sata, kar ka yi zina, kar ka sha giya. So duk wa'annan abubuwa ne ake yi wa'anda don ƙasa ta zauna lafiya. To wa'annan su ne cikin ƙalubalolin da muka samu a lokacin da muka samu mulkin nan. Sannan kuma ga masifai tana kan kowa. So idan bugu ya yawa ma na kan kake ƙoƙarin aka kare. Kamar yanzu South West, ai su abun yanzu yake ƙoƙarin ya shiga musu, shi yasa suke ƙoƙarin a take. Mu sanda muka anshi gwamnatin abun yayi nisa a cikin inda muke. So ka ga in bugu ya maka yawa ma ƙoƙari kake an bugo ma waya can an sace mutane, an kashe mutane can, da haɗa kan mutane kake a zo a yi rundunar tsaro ko da yadda za ka yi ka fita cikin wannan fitinar da kake ciki ne. So wa'annan su ne kusan abubuwan da suke kawo tarnaƙi na ganin cewa an yi abu na bai ɗaya. Amma duk da haka ai mun ɗau hanya. Tunda yanzu in Kano ta yi launching ɗin a security outfit ɗinsa, ai yanzu jiha huɗu cikin bakwai kenan na jihohin Arewa maso yamma. So ka ga ai muna bisa hanya.
Kamar misali, mun ga yadda shugaba Tinubu yake, wanda ko a zaman da kuka yi ya ƙara jaddadawa batun ana ta ƙara tunanin yadda za a samar da 'yan sandan jiha. Ya abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai da haɗin kan ku gwamnoni. Ya kuke rungumar abun?
Ai mu yanzu shekara kusan shekara ɗaya da wani abu aka nemi mu rubuta cewa in mun yadda ko ba mu yadda ba a yi 'yan sandan jihohi. Tun shekara ɗaya da ta wuce wajen gwamna sani na 35 suka rubuta cewa suna son a yi 'yan sandan jihohi. Dalilin mu ɗaya ne, shi ne a yanzu wa'annan jami'an tsaro da muka yi ba su iya ɗaukar AK-47. Saboda doka ba ta ba su ba ta ƙasa cewa su ɗauki AK-47. Sai dai pump action wadda ba ta wuce mita 50 ko 70 an halba ta. Pump action tana traveling up to 400 meters, 500 meters to some extent. Irin waɗannan makaman su ne 'yan ta'adda take da su, har RPG gare su, har rocket launcher ke gare su. So jami'anmu ba su iya faɗa da su yadda ya kamata. Suna da ƙwazo, suna da karsashi, suna da sanin wuraren, amma suna da ƙarancin makamai. Yau in aka ce an yi state police, doka za ta ba da damar duk makaman nan mu sai ma, tun da yanzu duk doka ba ta bar mu mu saya ba kuma ba haƙƙinmu ba ne mu saya. Amma muna sayan su AK ɗin su waye muna ba 'yan sanda, muna ba DSS, muna ba sauran jami'an tsaro gudunmuwa don dai a tare a kashe mahaukacin kare idan sun samu ƙarancin wa'annan weapons. To in muna da jami'an tsaronmu da doka ta ba mu, kaga duk kayayyakin da muke saye na tsaro za mu damƙa masu tunda doka ta ba su kuma sun san wurin kuma 'yan wurin ne za su san, za a san biri a san gata da wa'anda ke tada mana hankali da rashin zaman lafiya ga al'ummarmu. So wa'annan su ne issues ɗin wa'anda idan ba wannan abun aka yi na state police ba, ba za a iya kawo ƙarshen shi ba. Because ka tafi da AK, wannan ya tafi da pump action, ya za ku faɗa da shi? Sai dai a yi ƙoƙari, amma duk da haka da pump action ɗin in ka ga irin ƙwazo da barazanar da wa'annan yaran suke ma 'yan ta'adda ba ƙaramin al'amari ba ne, but rigimar ta wuce yadda mutane ke tunaninta. Ba abu ba ne wanda kawai za ka tattara yanzu ka ce ka yi solving ɗin shi, because ba da mutanen daji kaɗai muke faɗa ba, da mutanen gari muke faɗa.
Wato in ka ce mutanen gari kana nufin waɗanda ke bayan fage suke taimaka musu.
Na cikin gari, na cikin gari. Because ɗan ta'addan nan sai an ba shi labari. Yau in kuka ce aka ce za a tai a kai wa 'yan ta'adda hari, kayan jami'an tsaron mu su je an ba su labari. Wa ya ba su labari? Daga cikin gari aka ba su labari. Su je su tare su su yi ambushin ɗinsu. Su kuma in za su shigo mu ba mu da wannan intelligence. So kaga kuma yanzu ni da kai in muka tahi muka haɗu da ɗan ta'adda ba mu iya gane shi. Saboda sai in yayi wannan ɗan rawanin ne ya sanyo ko uniform ko abun da ya riƙe bindiga za ka ce shi ne ɗan ta'adda. Amma in ya sanyo riga irin taka in ka gan shi bisa hanya ba ka ce ɗan ta'adda ne. Amma in ka ga jami'in tsaro ko wanda suke son su ci mutunci ai sun san shi.
So ya za a yi yaƙi na irin wannan yaƙin na sunkuru ya ƙare yadda mutane suke tunanin ya ƙare? Kuma kamar yadda na faɗa, ba rashin intelligence ba ne ba. Akwai intelligence da ake samu, ok, suna wuri kaza, yanzu an gan su wuri kaza, sun taso wuri kaza. Amma lokacin da za a tafi, an ba su labarin an taho, sai su kwanta su yi ambushing ɗin mutane. Wata sa'a ma fake labari ake ba da, ga su nan, ga su nan, su kwanta don a tafi su kashe mutane. So irin wannan yanayin muke ciki, wanda wani yana zanne cikin gidan shi sai ga kamar abu ne mai sauƙi, da an ce a bari ko da an ce a kashe sai a kashe. Kuma in ka tura sojojin, yanzu ni da kaina na fita operation, a mun je gidajen nan, amma kafin mu je information ya je masu, duk sun gudu. Akwai gidan da muka shiga na Fulanin na 'yan ta'addai, muka iske ga ruwan wanka ma an kai, har da ɗumi, wanda zai wanka ya gudu. Ga sanwa an ɗora, an gudu an batta. Duk gidajen da muka zagaya da sojoji da 'yan sandan ba kuwa. By the time kuka taho kuma sai su je su kai hari a cikin gari. So irin wannan yanayin ne ake operating a ƙarƙashin shi, wanda yawancin mutane ba su san irin famar da ake da haɗarin da ake ciki.
Mu dawo ɓangaren tattalin arziki, saboda yawancin matsalolin tsaro ba suna tafiya hannun riga da matsaloli na tattalin arziki. A zaman da kuka yi ma na ƙarshe da shugaban ƙasa, ɗaya da ya yi kira gare ku kan a mutunta hukuncin kotun koli na ba wa damar ƙananan hukumomi cin gashin kansu, wanda ake ganin gwamnoni ku kuka hana ruwa gudu. Ta ya kun amince za ku ba sake musu mara?
To ni wannan abu yana bani mamaki, koyaushe yana bani mamaki. Because tattalin arzikin nan da ake magana da kuma kuɗaɗen nan. Shin ai babu matsala? Shin kowa ma a bashi haƙƙin shi ba ne ya ci gashin kanshi da kanshi, da jihohin da local governments da ita federal government ɗin? Amma haka ake tafiyar da tattalin arziki. But look, ni yanzu kamar a Katsina ba ni da matsala da wannan. Yanzu haka ina ba local government kuɗinsu. Ina ba su autonomy ɗinsu. Wannan tour da na je mun zagaya, kuɗaɗen da muke ba su mu gani, mu inspecting, mu tabbatar suna yi, and that's all. Sannan kuma ai dama a cikin, in ka diba constitution ɗin nan, akwai what we call joint planning board, wanda ake collaborating, ake aiki between jihohi da ƙananan hukumi on certain projects. Tunda ko yanzu in ka kalli yadda ake tafiyar da ilimin primary school, ka kalli yadda ake tafiyar da primary health centers, ai duka akwai roles ɗin da state suke play, akwai role ɗin da local government suke play. So ni ban da problem da wannan, kuma I think I encourage other governors to follow suit because shi kan shi autonomy ɗin yana ƙara ma gwamna zaman lafiya. Amma yawanci ba issue ɗin wannan autonomy ba ne ya hana tattalin arziki. Shi duk kuɗin nan da ake ba jihohi da ƙananan hukumomi da federal government, shin kuɗin nan ai duk ana kashe su ga hidimar al'umma ko? So ya canza Matsalolin?
matsalolin?
Bai canza ba. Me yake canza matsaloli? A sai an yi tsari kuma an huskanci matsalai. Yanzu kana in ka ɗauki kuɗi, misali ka ba da local government miliyan 1 billion, ka ce a kashe ta local government, it depends yadda aka kashe ta. In ba a sa idanu aka kashe ta yadda ya kamata ba, ai ba wani impact da za ta yi na tattalin arziki, sai dai ta yi impacting ga wanda ya cika aljihun shi da kuɗin. Amma ba talakan da aka yi targeting kuɗin a kan shi. Haka jihohin, haka federal government. So su kuɗi na gwamnati da ake ba da na tarayya da na jiha da na, in ba su castigating su ko su ta yi ƙasa su je ga wanda ake yin abin da shi, ai aikin banza ne. Ko tiriliyan nawa za ka ba da, aikin banza ne, because za ta ƙare aljihun mutane. Ba za ta ƙare wurin abin da ya kamata a yi ma talakan ba. But mu sanya tsari wanda kuɗaɗen nan za su tabbatar da suna kaiwa ga wanda aka yi kuɗaɗen da shi. Tun daga na federal government da na jihar da na central birnin. But koyaushe mutane za su yi magana su riƙa magana ko gwamnoni ko jihohi. Shin babu federal government ita ba ta aiki? Ita ya ake da kuɗinta? Ita ma cinyewa ake yi?
Babu na state? In state ana ban ana sata state, ba a sata federal government? In ana sata federal government, ba a sata local government? So why should mutane za su riƙa zeroing mind su komi gwamnoni, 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 gwamnoni? Shin gwamnonin nan ba mutane ba ne da ake zaɓe? Su wa'anda suke a federal government ɗin yanzu ba tsahin gwamnoni ba ne ba? Ha, to me mutane za su damu akan gwamnoni, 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 gwamnoni? Yes, ai is our collective responsibilities a Nigeria. Gwamnoni ne kaɗai barayi Nigeria? Barayi nawa aka kama aka kuɗin da ba a tunani, wanda ko kujerar, ko rabin kujerar gwamna ba su kai ba? It's about individual integrity na mutane. But it's wrong for mutane su riƙa generalizing mutane, suna kiransu all sort of names. Wani ma wanda bai da credibility ɗin da zai kira ka da wannan suna. Da aka yi mi? Ba public trust ne. Shugabancin nan, duka shugabancin nan trust ne. In ma baka ansa ba gaban mutane, za ka ansa gaban Allah. But abin da ke da amfani a gwamnati, a tabbatar da cewa kuɗaɗen al'umma suna yi ma al'umma aikin da ake yi, suna kaiwa gare su. Me muke yi? In kana son kuɗi su cascading down, in ka zo ka yi capital project, a creating jobs, you are bringing money down to the people. Ko baka ƙauna Allah, masu kasuwanci wurin sai sun samu arziki. Ma'an da suka yi wani abu na wani mai sai da kaza, mai sai da kaza, wanda zai je ya aikin ƙarhi a bashi kuɗi, wanda za ta sai da abinci wurin da ake leburanci. Sai ka ga ƙasa ta tsaya cak in ba a manyan ayyuka, ko jiha ta tsaya cak in ba a manyan ayyuka, ko local government ta tsaya cak in ba a manyan. Yanzu in ka tafi local government na jihar Katsina a yau, za ka ga ana ta activities, mutane na shigowa, 'yan kwangila, 'yan wane ne, kowane irin sort of mutane. Me yasa? Saboda kuɗin ya kai ga al'umma. Amma sai an tabbatar da kuɗin suna kaiwa ga al'umma. Ai tun da aka kirkira Najeriya ake yin federation account, ake rarraba kuɗi daga federal da state da local government. Kuɗin nan ma an raba su, kashi 52 na federal government, 48 ne ake raba ma jihohi 36 da local government 774. So tun da aka kirkira Najeriya, kuɗin da ake ina suke? Ko ka ce mani babu project, ko ka ce mani ba aiki, ko ka ce mani ita ma sata ba a yi? Duka duka abubuwan nan, wato sai mun yi examining ɗin mu kanmu individuals, a sannan mu iya a ba da wani judgment akan anybody, because kowa is a leader in his own right.
Excellency, a ƙarshe wani abu da al'umma da dama da ƙwararru suke ganin game yadda kuka sha faɗa, a tsaron nan na kowa ne, sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi. Amma an sha nuna tsari na irin na da na gargajiya yana tasiri a matsalolin tsaro da ake ciki, ba wa sarakuna damar ko kuma iko su taka rawa su ma, ba kamar yadda aka sani da can, ba kamar yadda kusan sarakuna yanzu hutuna ba ne. Kana ganin za ku iya ba su wannan dama?
To, gwamna ke ba sarki dama? Dama can sarki da aka ba shi dama, ya ba shi dama, constitution ya ba shi dama ko? To, ai sai an koma an canza constitution, a sa masu rawar da ya kamata su taka. Annan kuma members na National Assembly ne da members na state assemblies ke iya yin haka. Amma 1976, abin nan da aka yi reform, shi ya jawo halin da sarakuna suke ciki a yau. To kaga sai an koma a kundin tsarin mulki. But at individual level na jihohi, a jihohi may decide a su ba sarakuna wasu roles wa'anda za su yi domin inganta tafiyar da al'umma, saboda irin darajar da suke da ita ga al'umma da kuma irin yadda al'umma ke mutunta su. So kwanan nan, wannan satin da ya wuce, za ka lura mu a jihar Katsina mun na kaddamar da majalisar sarakuna, wanda doka ce muka yi ta kafa ta, sannan kuma ta ba ta ayyukan da ya kamata ta yi.
Wanda ayyukan nan sun haɗa da taimaka ma gwamnati wajen ansan haraji, taimaka ma gwamnati wajen tsare dazuzzuka da muhalli, taimaka ma gwamnati wajen tsare-tsare na da kuma shawarwari akan abin da ya shahi masarautu, tarihi, al'adunmu da mutunta al'adunmu, da kuma ba ma gwamnati shawara akan addini na Musulunci tunda mu musulmai ne, da kuma customary law, wato al'adu na gargajiya ko dokoki na gargajiya wanda suka bayyana a kan al'ummarmu. So duk irin wa'annan abubuwan, that is how za ka iya, that is the only level a kai a matsayinka na jiha za ka iya jawo sarakuna ya zamana suna taimakawa. Sannan su ma sarakuna sai sun tashi sun ɗauki responsibility da girma da daraja, ba kawai ya zama ceremonial ba. Ceremonial in the sense that yanzu ka ga su al'umma kullum za su zo su ga sarkinsu ya ziyarce su misali, ya zauna da su, ya ji damuwarsu. Saboda duk yadda damuwar mutane take ga gwamnati, gwamnatin za ta fi ɗaukar ta da muhimmanci in damuwar ta hito daga bakin sarakuna. So shi yasa ka ga wannan tour da muka yi, mun zaga duk in muka je local government ba mu fara zuwa ko ina sai gidan hakimi da magaddai da limamai da malamai, mu yi maganganu da su, mu ji damuwarsu kuma mu gaya musu abubuwan da muka yi, mu ji kuma mene ne still bukatunsu. So da kuma irin rawar da muke so. So abin da ya sa muke zuwa, saboda in aka ga gwamna ya zo gari bai zame ko ina ba, ya tafi gidan hakimi ko ya tafi gidan dagacin wurin ko gidan limamin wurin, mutane za su ga cewa eh to wannan mutumin fa yana da daraja tun daga wanda shine shugaba a jihar nan, amma ba inda ya zame ya gaida su sai su ya je ya fara gaishewa. So kaga kowa a wannan wurin zai ba su daraja da girmamawa kamar yadda suke da ita. So idan suka yi building akan wannan, wato in suka gina daga inda muka tsaya, to irin daraja da girma da kuma contribution da za su ba da, gudunmuwar da za su ba da wajen tafiyar da gwamnati ba ƙarami ba ne, tun da sun fi mu sanin al'ummai.
Gudummawa.
Kuma su sun gaji al'umman ne wurin iyaye da kakanni. Mu kuma 'yan siyasa mun zo ne da tenuwa da za mu shekara 4 ko in an matsa a yi 8 wajen gudanar da al'amura, kuma za mu tafi wasu su zo. Amma su sarakuna, iyayen ƙasa, abin da ake tunani dai in ka gaji babanka sai kuma kai ma in ka rasu ko ɗan uwanka ko babanka ya gaje ka. So abin da ake tunani kenan. So wannan shine dai ina ganin sai an haɗa kai ƙwarai da gaske, kuma sai an mutunta juna, kuma tsakani da Allah sai iyayen ƙasa sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske sun kauce wa siyasa bakin gwargwado. Shi zai ƙara ɗaga darajarsu.